Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum yan uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki. Kashi na 12 wanda marubuciya Hadiza Barau Gidan Iko ta wallafa muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Nishadi TV channel. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Malam ya kuma ya ci gaba da cewa a taƙaice dai ya zamo auren kwangila ne, sai ka faɗa mata abin da za ka iya bata a matsayin ladan aurenta da ladan aikinta, ka gane yanzu ko? Waziri ya ce to idan na fahimce ka malam, samu wata mace wacce zan faɗa mata ƙudirina, sai kuma in sa sarki ya aure ta, idan ya aure ta sai ta ida mun ƙudirina, sannan ni kuma in sallame ta. Haka nake nufi. Waziri ya tare numfashinsa da cewa da kyau malam, kaka shawara mai kyau, na kuma gode sosai, sai dai gaskiya ban san yadda wadda zan samu ta yi min wannan aikin ba, sai dai in saka cigiya ko Allah ya sa in dace. To in haka ne in kwatanta maka wani gida mana, ka je can ka sami yarinyar ku yi magana. Ya ce eh to malam, a hakan in dai kana ganin ba matsala. Ya ce eh to babu, saboda yarinyar ta zo nan wajena ta ce in samo mata miji, amma fa ita ba ta son talaka mai ɗan wani abu, ma'ana kuɗi take so, saboda ta tsani talauci. Kusan sau uku ana saka mata ranar aure tana fasawa saboda ba masu kuɗi ba ne ba. Kaga kuwa ai ba za ta ƙi auren sarki ba. Sosai ma kuwa malam, kai amma na ji daɗin shawarar ka malam, na gode sosai, Allah ya ƙaro hasken makaranta. Yanzu sai a kwatanta min gidansu da sunanta, sai in je in ji yadda za mu yi. A take malam ya kwatanta mishi gidansu ya kuma gane. Ya ce to malam, me sunanta ne? Ya ce sunanta Abida. Ya ƙara da cewa to malam, godiya fa nake, zan koma sai na zo maka da bayanin komai kenan. Suka yi bankwana ya tashi ya tafi. Ya ce na kira ka ne dama don in sanar da kai ka je gidan su Talatu ku zanta kan maganar bikin ko, saboda na tambaye ta kana zuwa, ta ce min baka taba zuwa ba, baka kuma yi mata waya. Ya dube ta ya ce ina ko za ki yi min alfarma a daga bikin nan har sai bayan Sadiya ta haihu. Ta ce me zai dame mu da haihuwar matarka? Ba ta ita muke yi ba yanzu, babu abin da zai shafe mu da haihuwarta. Ai ka so hidimar ne ta yi maka yawa duka duka. Yaushe ne ta haihu? Ko wata 7 ba a yi ba har ta sake wani cikin. In banda ba ka ganewa ko wannan yawan haihuwar bai isa ya kwashe ma dukiya ba. To kai ka jiyo, ni dai abin da zan faɗa maka, ka je wajen Talatu ku zanta, idan da Halima ka yi mata 'yar kyauta don ta san kana son ta. Ya ce to shi kenan ina, sai dai gaskiya ba zan rufe ki ba, har ga Allah ba ni son Talatu, zan dai cika umarninki ne, amma batun so ko can ba ban so ta ba, bari yanzu da ta gama tsofewa a hanyar jami'a. Don haka zan dai je mu gaisa, kyauta kuma ko na yi mata ba burge ta zan yi ba, saboda ta daɗe da samun abin da zan bata. Ni da za ki taimake ni ma gaba ɗaya. Wallahi inna da kin canye min wannan batun zuwa gidansu, saboda na san ko na je takaici kawai zan kwaso. Ta ce ba kuma zan janye maka ba, sai ka je ko takaicin ka kwaso. So kuma da kake magana ba ka son Talatu, aini ba na buƙatar ka so ta, aurenta kuma ya zame ma farali, ba gudu ba gudu ba ja da baya, sai fa in na mutu. Kai ko na mutu ma sai ka auri Talatu, don alƙawari ne gaba ɗaya. To shi kenan inna, Allah ya shige mana gaba. Ta ce to amin. Ya miƙe mata sallama ta rako shi da rara. Kwada ta ga yanayin da ya shigo, tabbas tabbas ya tabbatar mata da kiran inna ba abu ne mai daɗi ba. Don haka ɗora mashi kalmar haƙuri ta yi tare da.
Ƙara tunatar da shi girman iyaye. Ya dube ta ya ce, Sadiya, na da gaske take so take in auri Talatu. Au kai ka ɗauka wasa take yi? Karfa ka mance zaman 'ya'yan nan ne da muka zaɓa. Kaga kuwa aure ai ba fashi. Ni kuma sai nake ganin ba abin damuwa ba ne abban Afra. Komai fa na yi maka za ta yi. Komai fa wanda nake maka ita ma za ta yi. To me zai dame ka? Rashin so ma abin damuwa ne ko? Ya ce babu Talata a rayuwata, tsarinmu ba iri ɗaya ba ne. Ko wannan ai ya ishe ni damuwa. Ta ce to kar wannan ya dame ka. Abin da nake gani ka yi biyayya ga inna sai ka ga Allah ya kama ka mafita a cikin salama. Amma idan ka ce za ka yi fito na fito da ita, ko sakamakon kuwa ba zai yi maka kyau ba. Ya ce ba ni nake ji ba, ke nake ji. Ta ce kar ka damu da ni, ni kuma kai nake tausayawa, ina kuma son raka ka zuwa aljanna ta hanyar biyayya ga iyaye. Ya miƙe ce bari je gidan Salatin tunda haka take so. Nan ta ji gabanta ya buga, zance zai je komi. Da sauri ta yaƙi shaidan da kishinta tana kallo ya yi wanka, ya sauya kaya ya fice daga gidan. Ɗaurewa ta yi kawai take yi, amma fa ta ciki na ciki dan ba daɗi take ji ba. Suke shi manya. Kwalla mata kira ake ta yi, Abida, Abida, dan Allah ki tsaya ki jima. Da sauri ya sha gaban ta ba dan Allah me yasa yake min haka? Ta nuna mishi rara au dan an saka maka rana, dan an saka mana rana da kai sai aka ce na zamo matarka, da za ka riƙa tare ni a titi akan bin umarninka dole. Kai tsaya fa ka ji Murtala, ni fa ba sa'ar ka yin ka bace ba, bare kuma baka san dama maleji zan yi da kai ba. To ka je gaba ka nemi matar aurenka, ai ba ni kaɗai ba ce mace a cikin garin nan da har zaka zo kana mun wani shirman banza in ƙyale ka. Ya ce a ba Abida, to me yayi zafi haka, shi ba wuta ba. Ta ce na dai faɗa maka ina dalili zaka biyo ni kana yi min kwararatu akan kunne. Ta ja tsaki mai tsanani ta yi gaba abinta, ya bi ta da kallo. Allah ya sani yana son Abida so ba na wasa ba, duk da abokan shi sun sha faɗa mishi Abida ba matar auren shi bace, saboda ko sau uku ana saka mata rana ana fasawa saboda ba su da kuɗi. Ya ƙaryata wannan magana saboda shi gashi an saka musu ranar har sauran wata 2 a yi bikin, sai gashi wai tana faɗa mishi wai ya je ya nemi matar auren shi, shi ɗin mai maleji za ta yi da shi idan ta aure shi, gaske ko kuma zolaya. Jiki ya sanye bar wajen, sa'ar shi ɗaya ma da babu kowa a wajen. Aida ta yarfa shi ta isa gidansu wanda yake kewaye da zana saboda ruwa ya kaɗa bangon ba a samu zarafin tadawa ba, shi ne ma aka sa zana aka kare. Sai tsaki take ja tamkar tsaka, kai tsaye ta shiga cikin kicin ɗin nasu saboda yunwar da take zakularta. Ta soma buɗe-buɗen tukwane da kwanoni, babu komai sai wani gayan tuwo shi ma tun na jiya ne. Ta kuma jan tsaki ta fito ta isa ɗakin su inda ta iske mahaifiyarta na sallah. Ta yi ta jan tsaki har uwar ta sallame sallar. Ta dube ta, me dalilin ki da zaki ta sani a gaba kina min tsaki? Babu komai, ta faɗa tana zuƙo baki. To in ma wani abu ne sai ki yi magana, amma ki tsaya kina ta ja min tsaki, halayen wa ake ji. Eh, ta faɗa fuska a ɗaure. Ta ce to ƙaramar yarinya ce ke da sai an tsaya ana lallamar ki ki faɗa abin da yake so. Ita ma uwar ta jana ta tsakin, ki duba saman kabet akwai sauran gari. Idan suga za ki sa to, idan kuma kuli za ki sa to sai dai ki zo ki daka. Ta dubi uwar ta ce inna garin kwaki kuma? Ta ce dokokin zarta ajin kwaki ne. Idan kina jin ajin ki ya zarta na kwaki sai ki bari, ai babu dole tunda ita yunwar ba kanwar uwar ki bace. Ta jawo ledar garin ta ɗiba a kofi ta zuba ruwa, duk hakin da ke ciki ya taso sama. Ta ja tsaki ta zubar da ruwan a kofi, ta zuba sugan cikin hawaye ta soma kai cokalin garin a bakinta. Dole da sai ta sa garin nan.
Wannan matsin rayuwar da suke fuskanta a gidan nasu yasa take burin auren mai kuɗi, shi yasa take shafa wa idon ta kwalli ta muntsike duk wanda aka saka masa rana da shi, ta ce ta fasa saboda kada tarihi ya maimaita kansu. Daga gidansu na iyaye talauci, ita ma kuma gidan ta talauci. Da dare ba wani girki suka yi ba sai ɗan abin da ba a rasa ba. Tana kwance tana karanta wani littafi mai suna Zan Fasa Kwai, saboda gwana ce sosai a karatun. Ƙanwarta ta shigo ɗakin. Anti ki zo ana kira a waje. Da sauri ta ce waye yarinya? Koma ki ce bana nan. Yarinya ta juya ta isar da sakonta, ita kuma zaton ta Murtala ne ya zo don da gaske take yi ta fasa auren shi. Shi kuma Waziri Zayyana da aka ce mishi ba ta nan sai ya tafi da niyyar zai dawo gobe har ya bayyana mata abin da ke tare da shi, Allah ya sa dai za ta yarda. Can kam ta dube shi ta dubi mashin ɗin shi wanda ya gurzu da wahala har ya zama dattijo, ta ja ƙaramin tsaki ta ce ka shigo daga ciki ko? A'a nan ma ya isa saboda bisa hanya nake. Ta taba baki sai aka yi rashin sa'a ni ɗin ba jure tsayuwa nake ba. Yaya kenan? Ya ce sai mu gaisa in sallame ki ki tafi. Ta kuma ɗaura fuska amma dai da irin wannan zuwan gara da ba a zo ba. Ya ce aiko bai kamata ki faɗa haka ba. Saboda ko da a tsaitsaye aka zo ai ya kore a kai ƙarar ba a zo ba. Ta dube shi a sakarkace. Sai dai ka ce wani sai ka ce wani namijin ƙwarai. Bari fa ka ji in gaya maka Abdallah, yanzu fa ba da bace ko a dama ƙuruciya ce ta ɗibe ni har na abin da na yi. A yanzu kuwa na san kare na son farauta da me ka zo. Ya dube ta ido cikin ido, na zo da alheri kamar yadda na san ɗa na gari yana yin biyayya ko da baya so, matuƙar iyaye sun saka shi. Ta ce idan na fahimce ka ka saka aka yi ka aure ni ba saka ka aka yi ka aure ni ba muradin kanka aka yi ba. Ya ce kusan haka, sai dai na ji daɗi da kika iya tantance yanzu ba da bace ko a daɗin aikin san matsayin da nake ɗaukar ki, tunda ni ina da ɗa ina da daidai ni a yanzu duk ɗaya kuma muke. Wata wainar dai amma ba ta wake ba, inda da da yanzu duka ɗaya ne, ai ba su yi rana ba tunda ta faske da gagarumar matsala da ba ta warkewa. Akasin ni da ake son yin garkuwa da ni don kuɓutar da dannau wato talauci. To bari in fito fili in biya maka karatun dan ba lallai ba ne ka gane zaurancen nan. Ina da sharaɗi na matuƙar ka aure ni, ba fa zan zauna da matsiyaciyar matarka mai farar ƙafa ba. In ban da kaddara ma ina ni ina haɗa kishi da wannan ta mai farar ƙafa. In ba son kai a kai shi uku ba, wata rufe baki ba ta ji yatsun shi biyar a fatar fuskarta. Dabba da ke mara tunani na zarta ki, ki keta idona ki ci mutuncin matata, ko tana da aifin da ya fi wannan, ai ta fi ki. Tunda ita iyayenta sun yi mata gata ba su barta tana yawo a jami'a ba, kuma suka suturta ta suka kai ta ɗakin mijinta. Wata kuma yi nauyin kasuwa ba, har ta tallata kanta. Ko a zo a aure ta, ki kula ki kuma kiyaye, in dai ba za ki girmama ta ba to wallahi ki ɗauki idon ki a kanta. Idan kuwa kin ce ba haka ba zan baki mamaki. Ina son ta da farar ƙafarta take, ƙasar da take taka yanzu wacce ni ta fiye min ke sai ki koyi tausasa lafazi a kanta. Tana dafe da inda ya mare ta reta da mashin ɗin shi ya tafi. Bata sauke hannu daga inda ta ji marin ba, haka kuma bata maganta ba. Mamaki ne ya na garjejen ƙato ya cire hannu ya tsinka mata mari har gidan ubanta ba tare da ta ɗauki mataki ba. Dabba mara tunani kalaman da take ta yawa a kunyarta kenan ta sauke hannunta tare da sosa wajen kamar ni a mare ni ko da yake ba laifinka ba ne da ba tallata maka ne ba da baka zo har gidanmu ka faɗa min magana ba har ka mare ni. To amma ka ɗauki bashi zan ɗauki fansa inda baka yi zato ba zan nuna maka nima ƙwalluwar shegiya ce mu zuba mu gani ni da kai shege ka fasa. Ta shiga ciki ba tare da ta faɗa wa momi yadda suka yi da shi ba.
Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Duka-duka nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.